بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Almiskul Azfari na sharhin Kitabul Akhdari. Muna shafi na 107. 107 ko kuma 105. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi da aka rubuta. Wanda yake cewa, assalamu alaikum, da fatan malam ya dawo lafiya, Allah ya sanya ibadar mu karɓaɓɓiya, Allah ya sa ibadodin mu su zamanto karɓaɓɓu, muna fatan alkhairi. Malam, ni ne na yi wa ƙanina alkawari in na samu kuɗi zan masa kyauta mai tsoka, sai ya rasu. Malam, ya zan yi? Shin kam in na samu kuɗin suna cikin waɗanda za a yi wa waɗanda za a yi gadonsu ne, ko ya za a yi? Na gode. To wannan dai kyauta ce mu'allaka, ma'ana hibatun mu'allaka, kyauta ce wacce aka rataya ta da wani abu. Idan na samu za ka samu, so in ban samu ba kenan ba za ka samu ba. To kuma ba nazar ba ce, domin nazar, idan nazar ne zai zama wajibi a cika. Za ka tsare mun fanka ba yawa, ka san ba na fula ko ai. Idan na samu shi kenan za ka samu. Da nazar ce sai a ce to ya zama bakance, alkawari ne sai an cika. To idan Allah ya sa ka samu kuɗin, to abinda kai niyyar bashi sai kai masa sadaka da shi, Allah kai masa wannan kuɗin, Allah kai masa lada. Amma abin da ya shafi mallaka ne ake cewa ya shiga cikin gado, mallakar mamaci. Wannan ba mallaka ba ce, kyauta ce za a masa, baya cikin abin da ya shafi kayan gado. Misali, yanzu idan wani ya rasu, za ka ga wani sai ya sayo buhun shinkafa ya kawo. Shin mallakar mamaci ne ko mallakar waɗanda aka kawo wa? Na mallaka ce ta waɗanda aka kawo, don mamaci ba ruwansa da buhun shinkafan da ka kawo bayan ya mutu, kuma baya cikin mallakar dukiyarsa. Don haka wannan ba kayan gado ba ne, kaya ne wanda za a ci. Misali, yanzu matarka tana da ciki, tun ba a haihu ba sai ku je ku sai kayan yara, rigunan yara da su bahon wanka da wane ne. Wannan duka kayan nawaye? Na yaro ne. Da haka da aka haife shi ya kuka sai ya mutu, to raba gado za a yi ma uwarsa wa babansa. Gado za a raba, ba wani ne zai ɗauki kayan ya ce to tun da ya zo ya yi kuka ya mutu Yanzu uwa shikenan sai ta rinka sayar da kaya ta yadda ta a kayan gado ne wannan kuma, saboda kayan mallakar yaro ne, ba mallakar uban ba ne, ba mallakar uwar ba ne, don yaron aka saya ma kayansa ne, ya zo kuma da rai kuma ya mutu. Amma abin da ka ɗauka cewa za ka yi wa mutum kyauta, to yanzu sai ya rasu, to kai bai kamata ka fasa kyautar ba, ka yi sadaka da ita akan Allah kai masa ladar, kyautar za ta je gurinsa. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Sai ce tambaya ta biyu, ina cewa to tana cewa mahaifana sun rasu, ina fatan Allah ya sa aljanna ce makomarsu, amin. Kuma ana bin su azumi na Ramadan, sun fara biya ba su gama ba, Allah ya karɓi wato abunsa. Malam, ya za mu yi biyan azumi? Za mu yi ko azumi za mu yi ko ciyarwa za mu yi? In biya za mu yi, yaya za a yi biyan? To bisa hadisai ne guda uku, watakila ban sani ba ko sun tambayi wasu malamai, watakila a yi musu fatawar su ciyar. To hadisin da ya zo da fatawar a ciyar bai inganta ba, shine magana, a nan ne matsalar take. Amma wasu kuma ba sa iya duba inganci ko rashin inganci, kawai za su yi magana ne da abin da ya zo musu. A ciyaswa ba shi ba ne. Hadisai guda biyu da suka zo ingantattu su ne suka zo da maganar cewa man mata wa alaihi sawmun fa, wato waɗanda wanda ya mutu da akansa akwai azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato magada su rama masa azumi, su biya wannan azumi. Kaga kenan bai magana ciyarwa ba a nan, kuma hadisi ne wanda ya inganta. Sai hadisi na biyu wanda wani ya zo ya samu manzo Allah yake cewa wato mahaifiyata ta rasu, amma a kwanta akai bashin azumi da ake binta. Sai manzo Allah ya ce yake cewa dainullahi aula an yuwaffa bihi, bashin Allah shi yafi cancanta a biya. A ganin ma ya ce kenan a biya azumi. To waɗannan hadisai guda biyu su ne suka zo da ingancin wadda duk ya mutu akwai azumi an tabbatar a kansa, kuma za a biya wannan azumin, magada za su biya, domin annabi ya ce fa'alal wabinan warasa, akan magada ne biyan azumin yake, waɗanda za su ci gadonsa su za su biya. To nan ma kuma azumin sai ya karkasu kashi gida biyu. Misali mutum Ramadan ne ya zo ya same shi bai da lafiya, to azumin bai wajaba a kansa ba, saboda Alkur'ani cewa yayi ku yi azumi idan watan ya kama ga waɗanda suka zamanto ba a kan tafiya suke ba, kuma ba rashin lafiya suke. Idan kuna da rashin lafiya ko kuna kan tafiya kun samu ku sha azumi, fa'iddatun min ayyamin ukhra, ku rama daga wasu kwanakin na daban. To wannan kenan sai ya zama na cewa yanzu mutum baya da lafiya, Ramadan ya zo, bai ɗauki azumi ba, sai ya mutu kuma a cikin wannan ciwon, to ba maganar rama masa azumi, don Allah bai ba shi damar da zai ƙirga wasu kwanaki ba, haka ya mutu. Amma idan ka sha azumi saboda rashin lafiya ko tafiya, sai ka dawo ko kuma sai ka warke daga rashin lafiya, sannan ka shiga harkokinka ka ƙi biyan azumi, to idan ka mutu magada za su biya wannan azumi. Ya kamata a fahimci wannan gurin, don wani lokacin haka kawai sai mutum ya yi rashin lafiya ya rasu, sai kawai mutane su kama azumi. Akwai inda dan ya rasu ba za ka yi azumin ba, saboda dama rashin lafiyan ya same shi bayi da azumin ya same shi bayi da lafiya, bai zama wajibi a kansa ba kuma sai ya rasu, wannan ba biyan azumi a kansa. Amma idan ka samu dama ka warke kuma ka ƙi biya, ka shiga shargallanka yadda ka ga dama, to a wannan gurin in mutum ya mutu magada za su biya azumi. Wannan kenan, wannan na biyan Ramadan ne.
Biya shi kuma yana da zaɓi, saɓanin kafara kake yi. Idan kafara ce ta samu mutum yana yi sai ya mutu, to don kuma masu magadansa za su biya kafara, sannan kuma a jere za a yi ta. Don haka shi yasa ma biyan azumin ya zama ya saba. Waɗanda za su rama azumin wani wanda ya zama wajibi ne a kansa bai rama ba, amma yanzu rama masa za su yi. Sun samu in sun ga dama su kakkasa azumin. Idan azumin 10 ne, 'ya'yan sun kai 5 ko magadan sun kai 5, to kowa zai iya yin azumi biyu, ba dole sai an jeranta su. Amma idan azumin kafara ce yake yi, ya yi wani abu ne yana kafara, to nan kuma dole mutum ɗaya ne zai yi azumin, don ana son mutatabi'at ne. Sai a zaɓa daga cikin 'ya'yansa, to waye zai iya azumi 60 misali a jere? Don nan ba za ku kasa azumin ba, saboda ƙur'ani ya ce mutatabi'at, bibiyar juna suke. Kaga idan kuka raba kuku shida ne misali, kowa ya goma goma, to kun gama azumin a kwana nawa? A kwana 10. Ba a zama mutatabi'at ba. Ina fata ku fahimci wannan gabar da muhimmanci ƙwarai. An gane ko? To wannan shine sai ayi. So kaifiyar yadda yake maganan ya za a yi su biya, idan na ramuwa ne za su iya raba azumin a tsakaninsu magada. Idan na kafara ne to dole mutum ɗaya ne ake so, saboda mutatabi'at. Allah ya sa kun gane. To wannan mai tambayar yana cewa, assalamu alaikum malam, na ji kayi magana akan wato percentage da muke bawa ko da ake bawa da muke bawa masu POS akan canjin kuɗi. Ban yi magana akan wannan ba, sai dai kawai in rinto za a mu. Amma ban yi magana akan wannan ba. Sai ce kuɗin malam, wato hankali na ya tashi sosai, domin na saba ciran kuɗi a wajensu tun baya bakai, amma ban san haramun ba ne. Malam, ka taimaka ka warware mana da don mutane da yawa ba su to wannan shi ma ba su fahimta ba nake jin yake son. Shin kam ba su wani abu ko da ya kasance ba a lokacin canji ba, daidai ne ko haramun ne? Na gode, a tashi lafiya. Maganarsa ta ƙarshe ta warware maganarsa ta farko idan an yi amfani da hankali. Don a baya ya ce mun ce haramun ne, yanzu kuma yana cewa ba su kaɗan halal ne koya ne ne. Ba so ba mu ma yi magana akan POS ba, amma dai na yi magana akan canjin kuɗi, kuma a nan ma jiya na yi magana, kuma a huɗu ba ma na yi magana. Amma abin da nake cewa shine wato a ƙara wa mutane lokaci. Lokacin ya yi kaɗan, al'umma tana shan wahala, kuma bai kamata gwamnati ta zo da abin da al'ummar ta za ta rinka shan wahala ba. Hasali gwamnati an kafa ta ne a matsayin inuwa, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar da cewa waɗanda duk zafi ya dame su zo su sha ƙarshen wannan inuwar saboda tausayi. Don haka muka ce to mutane kuma suna wahala, abin da ya kamata shine a wadatar da bankuna da kuɗin sababbin, sannan a ci gaba da amfani da tsofaffin. Duk wanda ya shiga banki sai ya zama an riƙe, ba za a bari ya fito ba. To in an yi wa mutane wannan sai a samu tsawon shekara 2 ko 3. Shi yasa na ce muku ni lokacin da aka ce an ƙara ya mun kaɗan ni a gona, domin in an canza kuɗi dama ba cewa ake ba su da aiki ba, saboda in an bar su ma ba gobara suke tayarwa, balle a ce za su ƙona Najeriya ko ƙona ta za su yi. Saboda haka ba wani abu. To inda aka yi maganar riba, ba akan POS aka yi magana akan riba ba. Mun yi magana ne akan Yadda mu muke, muka ce mu karan kanmu ba ma taimakon kanmu da kanmu talakawa, kuma ba ma ƙaunar junanmu. Yanzu misali, kana da wata hanya da za ka iya samun kuɗi na canji a banki, to sai aka maka canji ka samu kamar 100,000 misali. To kuma wai da wannan kuɗin za ka zo ka rinka cutar 'yan uwanka, sai ka ce ka sai naira dubun mutum 500. Wannan yanzu adalci ne? Kuma yanzu an taimaki talakan kenan? To amma kuma ana yi ko ba a yi? Ana yi. Watakila ka ba da 10,000 a baka 8,000. To wannan haramun ne kuma riba ce. Ba a sayan kuɗi da kuɗi in dai jinsin kuɗin ɗaya ne. Kuma ina son kowa ya fahimce ni, don abin da yake damun ku shine idan muna magana wani yana tunanin yar budurwarsa da yamma yau Talata ko za a je hira, wannan shine damuwarsa, baya tsayawa ya saurare mu, sai budurwarsa yake tunawa da daddare zai je gurinta. Don haka abin da ya cafka ya samu gaurayen magana sai ya je ya ba da labari, kuma ba haka ba ne. Yanzu kaga kamar wannan ya ce mun ce haramun ne, ba mu faɗa ba, ba mu faɗi wannan magana ba. To irin wannan ƙaryar ita ce annabi baya yafewa, baya yafe ta, saboda ka ce ya haramta kuma bai haramta ba. Wanda yake da haƙƙin haramtawa Allah ne. Irin wannan maganar shi yasa yake cewa wanda ya mun ƙarya zai shiga wuta. So ku kiyaye ɗora maganar da baka gane kanta ba. In baka gane ba sai ka rubuta cewa malam muna son a sake bayani akan maganar POS na mu ba mu gane ba. Amma in ka rubuta cewa mun ce haramun ne, to ka yi mana aro, ka ari bakinmu ne ka ce an ce haramun. Kuma wani wanda ka gaya masa in ba rubuta an kai ba, shi ya ɗauka cewa yanzu su malam da koro sun ce haramun ne, haka zai je ya ɗora. Wannan zunubin duka naka ne ba nawa ba ne, naka ne ba nawa ba ne. Saboda haka shi yasa idan ana magana ka tsaya ka nutsu, musamman a irin abin da yake da sarƙaƙiya akan irin wannan. Dan a gane matsalar ya kamata mu daddale ta kowa ya fahimta. Abin da ake nufi shine cinikin kuɗi da kuɗi jinsi iri ɗaya haramun ne. Shi yasa ma na yi ƙoƙari na samo kuɗin don in ba da misali. Na ga tambayar ba daidai ba ne a ce yanzu misali wannan ita ce naira 1000 sabuwar, ko wannan ita ce 500. Kuma abin da ya bambanta waccan 500 da wannan kawai fenti ne. To yanzu saboda kana da tsohuwar naira 1000, tsohuwar da kake da ita, kuma ka rasa yadda za ka yi, sai ni da nake da sabuwar 500 sai in ce to na sai naira 1000 ɗinka 500 ko 700. Wannan haramun ne ƙarara. Wannan in kana neman ainun riba, ita ce riba. Ka sai kuɗi masu jinsi ɗaya da farashin ƙasa, ko don wannan sabuwa ce ko don wannan tsohuwa ce. Naira da naira ba a musu ƙari. Idan ka zo kana neman canjin wannan yanzu, to sai dai a baka ɗari ɗari guda biyar. Amma don ka zo da ita sabuwa, shi kuma yana da 500 tsohuwa, ba za ka sayi tasa 450 ba a sayar ma. Wannan 50 ɗin da ka ci riba ce, kuma wuta kake ci. Ita ce gaskiyar magana. Idan mutane za su tsaya su kalli Allah, su kalli manzon Allah, kuma su ji tausayin junansu, to shine Allah zai ji tausayinsu. Amma a ce wai mutum saboda shi ya yi samu ko ta wata hanya ya samu wannan canjin, shi kenan sai ya zo ya samu wani ya ce to wannan naira 1000 tun da sabuwa ce, to kai yanzu idan zan baka ita a matsayin abin nan sai dai ka bani 1,200, to haramun ne, riba ce. Wannan kuɗin Allah ya haramta su. Ina fata an gane. Amma yanzu misali wannan kuɗin nake so na sayi riyal da shi, kuɗin wata ƙasa, ko kuma ina son dala zan saye ta da naira, to halar ne a ci riba a kaina, saboda jinsin kuɗin ba ɗaya ba ne. Amma a jinsin kuɗi ba a canja su da Da fifiko. An gane? Naira naira ce, ba dama ka canza ta. Naira 100 naira 100 ce, sabuwarta ko tsohuwarta, haka za ka karɓe ta a matsayin canji. Naira 50 haka take, naira 1000 haka take, ba a yin tafadul a tsakani. Idan ka ji ana fifiko, to jinsin kuɗin sun saba. Ko za ka canji Europe da naira, ko za ka canji dala da riyal, ko za ka canji riyal da naira, ko kuma za ka canji dala da naira, to anan za a samu fiko, akwai cin riba, akwai cin riba akai, ba riba ba. Amma a tsakanin kuɗi da kuɗi ka ce za ka yi abin nan, za ka ƙara, wannan haramun ne. Shi yasa yanzu misali, idan lokacin Sardauna, Allah ya ji ƙanshi, misali da naira ake amfani ba a canza kuɗi ba, sai ka ci bashi tun lokacin Sardauna, yanzu shekara nawa? Na shekara 50 ko? To kaji ma shekara wajen 50 ake magana. To alo da uku ma ake nema. A ce zamaninsa da naira ake ciniki, sai ka ci bashin naira 10 a wancan lokacin, sai kuma yanzu kake son ka biya wanda ka ci bashinsa da naira, to naira 10 za ka biya ba ƙari. Duk wannan tsawon zamanin, kada ka kiyasta mana ka ce naira 10 zamanin Sardauna ta fita yanzu daraja, ba za a karɓe ka ba a wajen musulunci. Naira ce naira, ba a canza ta ba. Kuna dai fahimta ko? Kar ka je ka mun shiririta. Yawa, ba za a ƙara komai ba saboda naira ce da naira. Amma idan lokacin da ka ci bashi zamanin Sardauna misali ba naira ba ce, sai yanzu kake son ka biya kuɗin da ka ci bashi na zamanin Sardauna da ka ci, amma naira an canza kuɗin, ba naira ba ce a yanzu, wani kuɗi ne na daban, jinsin ya saba ko bai saba ba? To a nan ne za a ɗauko ƙimar wancan kuɗin a wancan lokacin, sai a yi ƙima da kuɗin yanzu, sai ka biya da kuɗin yanzu. Amma in jinsin kuɗin yana nan yana aiki, to ba maganar a sa fifiko a ciki. Kun dai gane wannan magana? Na san wasu ba za su iya gane abin da nake nufi ba, haka za su je su ta ƙara mana shirmen har yanzu. Bari mai da kuɗi na sai in sake muku bayanin ko? Saboda wannan kuɗin nawa ne, halaliya ta ce, kuma babu riba a cikinsu. Yawwa, ni ba wanda zan ba ma cin hanci wai ya bani kuɗi a banki ko ya mun wani abu. Kawai keke da keke ne. Maza ba zan iya haƙuri da yunwa wallahi, don ba zan yi haƙuri da jahannama ba. Ka saboda haka ka yi haƙuri da bin Allah kawai. Yawwa, za ka bi layi har menene oho. To sai maganan POS. Maganan POS magana ce wanda mun yi ta a nan. Suna amfani da network ne wajen baka kuɗi. Kuma tun kafin a kawo canjin naira mun yi wannan fatawar mun gama. Kawai dai yanzu ne ruɗu ya shigo, kuma da wata shubuha da wasu abubuwa da na faɗa wadda mutane suke aikatawa na son cutar 'yan uwansu, ba sa son su taimaki 'yan uwansu. Bai kamata mai POS ya ƙara cajin kuɗi ba don ana canjin kuɗi a yanzu. Ya kamata ka tausaya ma 'yan uwanka ne. Saboda ai mun ji cewa Central Bank ɗin ta ce a bawa masu POS kuɗi ko? A ba su canji. A kanta ne ba a yadda ka zo a ba da kuɗi ba a banki. To kai da aka maka wannan alfarmar, watakila an karɓi kuɗi da yawa a gurinka ko an saka a akawun ɗinka ka shigar. To kuma daidai ne ka cuci ɗan uwanka ka ƙara masa farashi? Jama'a, daidai ne? Ba daidai ba ne. To sai ka ga wai idan kana son 10,000, kamar yadda labarin yake riske mana, don ni ban gani ba, sai a ce to 10,000 nan 8,000 za a baka. Saboda kaga shi mai POS wato kenan kamar banki ta gina shi yanzu. To wannan rashin tausayi ne, kuma sayan kuɗi ne da kuɗi, shi ma riba ta shiga ciki. Amma idan ka tsaya akan cewa dama ina aikin POS, kowane 1,000 nawa suke ɗauka a farashin da kafin a yi canji? Naira 50, tare da cewa shi mai POS banki zai caje shi, haka ne? Shi kuma zai caji wanda ya yi aiki. To wannan abin da aka yi, malamai suka tafi a kansa cewa ya halatta, ba haramun ba ne, shi ya halatta.
Saboda network ne ake saya, kuma kuɗin aikin da ya yi aiki na amfani da network, wanda network ɗin shi karan kansa sayan sayi, haka ne? To kai ma ka saya a gurinsa, sannan da aikin da ya maka ka biya shi, wannan ya halatta. Ina fata an fahimta. Kamar ka ci bashi ne a abin nan a waya, an gane? Ka ci bashi, misali na ji suna cewa borrow me credit ko? Suna talle, haka ne ko? Sai ka ci bashin 200, ka yi recharging na 200, amma in ka tashi biya nawa za ka biya? 180 za su baka ko? Ba 200 ba. Kaga kenan sun ci ribar mai. Shi ma wannan ya halatta. Saboda me? Saboda network aka saya. Domin idan an ce daga ɗakin ka za ka ci bashi na wannan a baka, to sai aka ce a'a, to yanzu ba za a baka ba, ka hau mashin a caɓa ka biya ka je inda network yake ka saya. Ina za ka samu network ɗin idan ka hau mashin? Ina zai kai ka? Za ka ta yawo a garin nan baka samu inda network ɗin yake ba. To ashe kenan network ɗin da suka yi amfani da shi suka turo maka, sayar maka suka yi, shi yasa suka cire wannan kuɗin su a ciki. Don haka wannan ya halatta. Kun dai gane maganar? Amma ka kawo kuɗi naira da naira, naira dubun Obasanjo ko Goodluck ne ko shine ya kawo wannan naira dubun ko waye ya kawo a cikinsu? Obasanjo ne ko? To naira dubun Obasanjo da ya yi ta zamaninsa da naira dubun Buhari da ya yi a zamaninsa yanzu ko duk ɗaya suke, ba su da bambanci. Ba dama ka sayi ta Obasanjo 800, dubun za ka saya. Ka ɗauki ta Buhari ka bayar a wancan ya baka ita akan 800, bai yiwa. Wannan riba ce, haramun ne. Ko kun gane maganar? Waye bai gane ba? Ai abu ne a fili, inda ba daƙiƙancinka ne yawa ba, wannan maganar ya kamata a ce ka gane ta. An gane? Saboda haka duk wanda zai zo don ya samu kuɗi a banki, bai halatta ya matsa ma talakawa 'yan uwansa ya ce to tun da kai baka da hanyar samun canji, duk naira dubun ka na saya ta 800. Wannan haramun ne. Kuna dai fahimta? Wannan haramun ne, kuma ita ce ainun riba. Akwai ɗayar ba zan faɗa ba saboda za a cuci mutanen ƙauye. Shi musulunci yana kallonsa kamar ya halatta, amma wallahi ba zan faɗe shi ba saboda za a cuci mutumin ƙauye, ba zan faɗa ba. Akwai fatawoyi da ba a yin su a wani lokaci saboda zukatan mutane ba su da kyau. Yanzu wani in ya samu wannan fatawar to zai je ta cutar mutanen ƙauye, don haka ba zan faɗe ta ba. Wala ba zan faɗa ba, ko ya za ka yi da ni ba zan faɗa ba, saboda ina kare haƙƙin mutanen ƙauye. Ko kana da magana? Yawwa. To ɗan jan hankali da zabi akan wannan da ƙarin bayani, ko da ba mu ci karatun cikin littafin ba, yana da kyau mu ja hankalin mutane. Jama'a, al'umma ta samu kanta cikin wani hali. Jiya na yi magana a nan. Jan hankalin da muke wa mutane, mutane su yi hankali da 'yan damfara a wannan lokacin. Masu yin kuɗin ganye, masu yin kuɗin ƙarya, saboda wani ya matsu ba sabon ba tsohon, to za su fara fitowa don watakila kamar zan iya cewa ba ka da na'urar da za ka iya haskawa ka gane original kuɗin da jabun, za su iya damfararka. Don haka jama'a muna jan hankalinku, kowa ya hankali da wanda zai yi hulɗa da shi akan canjin wannan kuɗin. Muna fa gaya muku, kun san daga lokacin da aka yi an kama wasu suna shirin shiga Kano da kuɗin ko? Ko ba ku sani ba? To akwai 'yan damfara, ku yi hankali a su, kuma ku gaya wa matanku, ku gaya ma duk wani wanda yake da abun nan ya yi hankali, don za a iya damfarar mutane.
Za a iya damfarar ku, don mutane ba lahira suke jin tsoro ba, talaucin nan shi suke jin tsoro, kuma komai zai iya faruwa da su. Don haka ku yi hankali, kada wani kawai ya zo ya same ka ya ce a akwai canji, baka san daga ina yake ba. Kawai ka ɗebi kuɗinka ka bashi ya tara maka takardun yayi ya tafi abunsa. Kada ku yarda. Don haka a mai da hankali, wannan shine jan hankalin da za mu yi, a mai da hankali. Mutanenmu akwai mutane marasa imani, marasa kirki, ba su da su gaba ɗaya lahira ba ta dame su ba, duniya kawai ita ta dame su. Saboda haka a yi ƙoƙari a ga cewa duk yadda za a yi, wato ka yi ƙoƙari ka yi hulɗa da inda kuɗin suke tabbatattu, ingantattu. Kada ka yadda wani mutum individual kawai ya zo ya ce maka kaza da kaza, shikenan baka san shi ba, ka ɗora hulɗa da shi, za ka iya samun matsala. Abin da muke roƙon gwamnati kuma ta yi shine, banda ƙarin kwanakin, muna roƙon gwamnati ta sake sababbin kuɗin nan su wadata a cikin bankuna. Domin yanzu idan ka je kanta ba ka samu, kai a POS ɗin ma an fa abin nan menene ATM ake kiransa ko me, shi ma an fara samun kamar mutane suna ta complain. So akan wannan ɗazu wani ya kira ni ya ce shi yana da tsohon kuɗi kuma an ƙi karɓa, kuma ya nemi yadda za a yi. Daga ƙarshe dai kawai ya ci bashin kwanon shinkafa don iyalansa su ci abinci, kuma yana da kuɗi. To ana samun irin wannan. Saboda haka gwamnati a duba wannan al'amari. Idan ma ana ta a cewa akwai wani sirri wadda kila gwamnati ba za mu iya sani ba, ba za ta bayyana wa mutane ba, ya sa ta yi canjin kuɗi, wani sirri ne nasu. To amma duk wani sirri da zai cutar da talaka miliyoyi, wani irin sirri ne wannan da zai zama kawai sirri ne wanda miliyoyin talakawa suna cin wahala? Kuma waɗanda ko ake zargi misali da sun saci kuɗi sun ɓaɓɓoye a gidan mai ko a cikin gidajensu ko a wani gurare, ko sun yi wasu ɗakuna sun danƙara kuɗi, kusan kamar ba fa su ne suke wahalar ba. Kusan idan an bi abin sai a ga ba su ne suke wahalar ba. Yanzu mu nan da muka taru, duk wanda ka tsayar da shi a nan kana neman miliyan 1 a gurinsa, wani ina jin sai dai ka yanka shi, wani ma 100,000 yanzu idan ka nema ba za ka samu ba a gurinsa. To kuma ire-iren mu muka fi yawa, masu irin wannan halin su suka fi yawa a bayan ƙasa. Wani ya wuce ne kawai tunda abu da ne ya ce biliyan 1 yake da shi misali, wani zai iya bugawa manajan banki kawai ya ce ka zo an baka miliyan 100 a ciki, ka kawo min ga gurin da za a je a sauke. Zai iya yiwa. To wannan ina ruwansa da wahala? Saboda miliyan 100 ɗin ma da ya bayar dama ba nasa ba ne, ba wata wahala yake sha ba. To amma kai mai bakin wadda in an cuce ka an zalunce ka, ka ja Allah ya isa, to kai ne fa Allah ya isan ka tafi isa wajen Allah. Don haka gwamnati ta yi hankali da masu jan Allah ya isa. Dole ne mun faɗa musu gaskiya, su yi hankali da masu jan Allah ya isa waɗanda aka zalunce su. Don Mu'azu bin Jabal gwamna ne wanda wakilin manzo Allah ne, wanda manzo Allah ya tura shi, ya ce je ya karɓi zakka a wajen mutane. Idan ya karɓi zakkar daga wajen mawadata ya ba ma talakawan ƙasar, kar ya kawo wa manzo Allah. Ka ji abin da ake na hikima. Ya ce to amma fa Mu'az, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Kada in mai dabbobi ne ka ɗauki manya-manyan dabbobinsa, kada kuma ka ɗauki 'yan ƙanana ka ba mu Allah, ka ɗauki tsaka-tsakiya, ka ji tsoron addu'ar wadda aka zalunta. Allah ya yi rantsuwa ya ce zai ɗauki addu'ar wadda aka zalunta a kan gajimare, za ta isa gurinsa, kuma ya ce ban sa hijabi ba tsakanin addu'arsa. Allah zai bi wannan. Kuma Allah ya yi rantsuwa ya ce na rantse da zati na, ko bayan ka mutu sai na taimake ka, kai da aka zalunce ka, ko bayan mutuwarka sai na taimake ka akan wannan al'amarin. La'ansurannaka walau ba'da hidin. So gwamnati su ji tsoron Allah kuma su ji tausayin talakawansu, kuma su kiyayi tunzura abin da zai jawo ai ta musu mummunan magana. Yanzu wannan abin duk shi ya jawo, duk masu magana an tunzura su ne. Kuma ni ba zan gushe ba ina gaya ma gwamnati cewa wallahi ita ta tunzura talakawa suka mata duk maganganun da za su.
Yanzu ko jifan da ake cewa an masa a can, ko mutanen garinsa ne ai, ko ba 'yan garinsu ba ne? 'Yan garinsu ne suka masa, kuma wallahi yana daga cikin wannan abun ya tunzura su suka yi wannan abu. In ya sani ma, in ma bai sani ba, dole a gaya masa gaskiya, dole a gaya ma gaskiya. Wannan abun shi ya tunzura mutane, suna cikin yunwa da wahalar mai, aka zo aka sa su cikin wannan kuma duk. Saboda kai suka ga ba abin da za su yi, kawai shi kawai ya kamata ya jifa. Iya abin da zai iya yi kenan. In ya samu ya tsira ba a kama shi ba shi kenan, in an kama shi kuma ya sake shiga wata azabar ta daban. Ba dai hakan ba ne. To saboda haka masu mulki su daina tunzura talaka har yadda za a kai shi bango. In ka fi ƙarfin mutum ka tura shi bango, ka ba ƙure shi, ba yadda zai iya motsi, to amma yana da haƙori zai yi cizo. Idan ka riƙe hannunsa ba zai iya motsi ba, in ya same ka zai gallaba cizo. So haka lamarin yake, su ji tausayin mutane, tausayawa mutane. Mu kiran da muke kenan, ko kai ma Allah zai ji tausayin ka ya sauƙaƙa maka. Wannan shine abin da ya kamata. Na fata dai an fahimta. To sai ku zo mu ci gaba, muna shafi na 105 ne ko? Muna cikin mustahabbai na alwala. Mun yi guda biyu, yanzu za mu tashi akan na uku ko? Yawwa. Na ɗayan da muka shine yin basmala lokacin da mutum zai yi alwala, ya ce bismillah. An gane? Akwai abin da ba mu faɗa ba. Yin bismillah, sunan Allah ana tsarkake shi ne, ba a yin shi akan inda yake da najasa. To akwai masu alwala kuma a banɗaki. Wannan matsalar ita ma ba mu daddale ta ba. To malamai suka ce abin da ya fi dacewa shi ne dama ko Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is da aka ce zaka shiga banɗaki ka yi shi, abin da malamai suka tafi a kansa shine yayin da zaka shiga banɗaki ka yi wannan, ba in kana cikin banɗaki ne zaka yi ba. Yayin da ka zo buɗe ƙofar banɗaki zaka shiga, baka shiga ba, to sai kai wannan Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, saboda Allahumma suna ne na Allah. An gane? Daidai yake da a ce bismillah, shi ma suna ne na Allah tabaraka wa ta'ala, da sunanka ya Allah. To shi yasa malamai suke ganin wanda zai alwala a cikin banɗaki to yayi basmalarsa kafin ya shiga cikin banɗaki, saboda in an shiga cikin banɗaki ba a ambaton sunan Allah, kuma ba a shiga da wani abu mai ɗauke da sunan Allah. Wannan kuma malamai sun yi istinbadin har wayoyi, sai dai suka ce in kana jin tsoron in ka ajiye wayar a ƙofar banɗaki ka shiga wani zai ɗauke, to an maka rangwame, don musulunci baya son ka yi asara, sai ka kashe ta sai ka shiga da ita. Wannan kuma malamai suna kallon da a ja maka asara, musulunci ya zo ne tattalin dukiyarka da ranka da lafiyarka da kuma mutuncinka. Don haka baya son a ci maka mutunci, baya son a wulaƙanta dukiyarka, baya son a yi maka abubuwan da ba su kenan ba. Da haka ya ce in har in ka ajiye wani zai ɗauka, to ka kashe kawai ka sa ka shiga, saboda kada wani ya ɗauke ma, musamman ma irin wannan ƙasar. Ko? A wata ƙasar ba za a irin wannan ba, saboda gaskiya da ake da ita. Abinda zai baku mamaki, na zo bakin haramin Makka, masallacin Ka'aba, sai muka samu an tada sallah. Askarawa kuma suna hana shiga in an tada sallah, saboda haka sai ku yi sallah a waje. Kawai sai na ajiye waya ta haka a gaba, ana muka yi sallah muka gama, kuma ga zafin rana. Kawai ana sallamewa kawai sai na tashi na bar wayar a gurin, sai na tafi abu. Sai da na je zan sayi wani abu, foton abin da zan saya din yana cikin wayar, sai na laluma wayar sai na ga babu ita kawai. Shikenan kawai ba yadda za ka yi. Ga kuma layin Saudiya ne aka yi, ni kuma ko layin ma ban riƙe ba. Wani likita muna tare da shi ya ce me rakam na waya din na yake kai, in gaya masa zai kira layin sai ji. Na ce masa ai ban san nan babba ma, kawai layin Saudiya ne, na zo kwana na biyu, yaushe zan tsaya ina riƙe wannan layin. To sai na kira, na riga na kira wani kafin na je masallacin, kuma ɗan garin yana mazaunin Makka ne.
Na kira shi. Wayar kuma soja ne ya same ta. Soja. Sojan Saudiya, wallahi soja ne. Shi ya ɗauki wayar. Da ya buɗe ta, ba ta da makulli, ba wani ki a jiki. Kawai da ya buɗe ta sai ya ga layin da na kira na wannan, kawai sai ya kira shi. Su kira shi ya tambaye shi ya ce, ka san mai wannan wayar? Ya ce eh, ya san shi. Ya ce ɗazu suka yi magana. Ya ce to ka gaya masa ina bakin harami, in ƙarfe 4 ta yi zan tashi daga aiki, saboda haka ya zo ya karɓa. Ta ya za a yi? Ya ce a ni dai zan zo in karɓa, tunda shi kan ai baya da za a in same shi yanzu. Shikenan kawai sai ya zo aka ba shi waya. Ina dawowa gida masauki na zo na same shi, ya ce ga wayar ka nan, soja ne ya kira babu ita. To yanzu a nan yanzu ana Allahu akbar Allahu akbar an tada iqama ko wani ya samu wayar ka, to zai kashe layin ne ma tukunna. Ba ma yi ma kanmu adalci, ba mu da gaskiya. Gaskiya ita ce kawai darajar mu wallahi, kuma ita ne za ta tsare mana haƙoƙin mu. To kaga dai yadda abun aka yi shi fa tukunna kawai dai ka dubi yadda. To yanzu yadda idan ma misali yanzu kai zaka kira wani ya zo, zaka bashi wannan wayar saboda ka san halin mu tukunna, zaka rinka tunanin kai anya, sai ka masa tambayoyi to me da me akai. Shi kawai da mutumin ya zo kawai sai ya ɗauki wayar ya bashi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka malamai suke kallon idan za a sace maka ka saka, sai ka kashe sai ka shiga. Sannan abu na biyu da muka magana shine cikin mustahabai akwai siwak, wato yin aswaki. To na uku shine wazaidu alal ghaslati ula fil wajhi wal yadayn, ƙari akan wanki na farko akan fiska da kuma hannu. Wato wankin farko da ake, ka ɗebo ruwa ka wanke fiskar, wannan farilla ce. Ƙari wanki na biyu da za ka yi da na uku dukkansu mustahabbi ne. An gane? Shi yasa aka samu kamar saɓani tsakanin sahabbai guda biyu. A wannan yayi ya wanke ɗaya ɗaya, an gane? Wannan yayi biyu biyu, wannan yayi uku uku. Sai suka zo wajen da Allah, rigima ta faru cewa mai ukun nan yana ganin kamar mai ɗaya alwalarsa ba ta ba. Saboda haka da aka zo gaban manzo Allah sai ya ce wankin ka ɗaya ya isan maka ka tsayar da farillar da kake da ita. An gane? Ya ishe ka in dai har ya ruwan ya ratsa ya kai, wankewa ɗaya ya isan maka. Sai ya gaya musu haka, ya ce wadda ya na biyu ya kyauta. Kun gane? Wadda ya kuma uku to ya yi alwalar annabawa. To kaga ya rage maka zaɓi yanzu, ko ka tsaya a babin wadda ya ishe ka ka tsaya da wajibinka, ko kuma ka shiga babin ka kyauta, ko kuma ka shiga group ɗin annabawa. Wanne za ka ɗauka a ciki? Ai kuna da group ma a social media ko? To yanzu group ɗin annabawa za ka shiga, alwalarka ta zamanto kana group ɗin annabawa, su ne ka wanke fiska uku, ka wanke hannu shi ma uku. Shi ne ya ce maka wa za'idatu ƙari alal ghasl kuma hannaye. An gane ko? Ai ma za da min al ghaslati alal wahida, dukkan abin da ya kewa da kai anil wahida daga barin ɗaya, duk wanda tahabbi ne, na farkon shine farilla. Qala Ibnu Rushd, Ibnu Rushd yake cewa ittafaqa al ulama, malamai sun yi ittifaqi ala anna al wajiba min taha, sun bashi sunan tsarki saboda duk kowanne idan ka ɗauka yana tsarkake mutum ne daga wata najasa ko wani datti. Yace abin da ya zama wajibi daga tsarki, alwala kenan, shine taharatul a'dha, wato tsarkake gabbai na alwala, almagsula wacce ake wankewa. Abin da ya tabbata wajibi a ciki ya zama abin nan wajibi ne, huwa marratan marratan, shine ɗaiɗai, wankewa ɗaiɗai na farko ɗin nan shine malamai suka ittifaki wajibi ne. Na biyu da na uku mustahabbi ne. An dai fahimta ko? Yace amma fa da sharadi idza asbagha, idan na farkon da kai ya iya gamewa gaba ɗaya. Don zai iya yiwuwa Na farkon bai game ba, to na biyun zai zama wajibi shi ba, saboda shi ne zai kammala wannan ɗin. An gane? Na ukun ya zama mustahabbi. Wa annal isnaini wa salas, ya ce domin ai wankewa na biyun da wankewa na ukun mandubun ilaihima, mustahabbi ne. An gane ko? Zuwa ga waɗannan wankewa na biyu da na uku. Saboda mai li hadisi Ibnu Abbas, dan hadisin dan Abbas Allah ya da shi, kala ya ce tawadda Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama marratan marra. Haji manzon Allah yayi alwala ɗai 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 ɗai, mana wankewa ɗai ɗai. An gane? Kuma manzon Allah a matsayinsa na koyaswa akan samu ruwayoyi iri daban-daban. A wani lokacin dalili ne yake jawowa sai abu ɗaya dan wani abu da ya faru ko dan zai sauƙaƙa ma wani. Misali zan baku, an yi hijira an bar garin Makka aka je Madina, an yada zango a abin nan a bayan gari, ana tsaye ana jiran za a shiga garin Madina. Sai wani mutum ya musulunta. Da ya musulunta ya yi alwala, sai ya zo ya shafi azzakarin shi mubasharatan ba komai. An gane? To sai aka yi ca cewa alwalarsa ta ware. Na ma dai aka je gaban manzo Allah da shi, sai manzo Allah ya ce innama hiya bid'atu ahadikum, ya ce shi azzakarinka ai tsoka ne daga cikin jikinka, a wuce gurin. Shikenan sai ya zama alwalarsa tana nan, saboda ya taba tsokar naman jikinsa, alwalarsa ba za ta warware ba. Ana nan akan wannan hukuncin sai bayan shekara 7 sai wani ya taba azzakarin shi, sai annabi ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda duk ya shafi azzakarin shi yayi alwala. Ko kun san me hikimar da aka wuce na farko? Saboda yanzu ya musulunta, in ka matsa masa da hukunce hukunce zai fita. Ina fata kun gane. To shi yasa zaka ga fatawoyin manzon Allah yana yin su ne, idan baka san hikimomin ba sai ka ce to ya ya ce abu kaza a can, anan kuma yayi kaza. Saboda hikimar da take ciki shi yasa. An gane? Kamar wanda ya zo ya fitsari ne a cikin masallaci a gindin Ka'aba, ya cilla mata fitsari, aka tashi kamar za a doke shi, kayya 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 kayya, ya ce da'uhu, ku bar shi, ku bar shi ya fitsarin. Aka ƙyale shi ya gama fitsarinsa, sai manzo Allah ya ce zauna anan, ya zaunar da shi, ya ce masa innama hiya lil ibada, an sa wannan abun dan bautar Allah ne, dan girmama Allah, dan ambatan Allah, dan wane ne, ya ta karantar da shi, sai ya gane girman abun. An gane? To ba za ka ɗauko wannan kuma yanzu ya zame maka dalili akan za ka yi fitsari a gurin ibada ba, ba zai yiwu ba. A dalilin da yasa aka bar wancan saboda wasu dalilai ne, ana son a shigo da shi cikin musulunci. An gane? Shi yasa idan baka iya da'awar ba, to sai zamanto a da'awar ka za ka yi ta koran mutane. Shi yasa yanzu za ka ga wasu abubuwa suna ta faruwa, sai a yi ta kore mutane daga cikin musuluncin, saboda wani ya ɗauko zafi. An gane? Kuma bai wadatu da karatun ba, don haka bai san wasu abubuwa ba. An gane? So irin waɗannan abubuwa suna nan. So anan yayi alwala marra marra. An gane? Akwai wata rana kuma ya zo bakin kasuwa ta Madina, sai aka yi yana alwala za a yi sallah, ya gama shafar kai da shafar kunne, daga nan sai wanke me? Sai wanke kafa ko? Sai aka ce masa janaza, yanzu ga sallar jana'iza a anguwa kaza, sai ya fasa abin da yake, sai ya tashi ya tafi. Da ya tashi ya tafi, sai da aka je aka kawo gawa za a yi mata sallah, sai ya ce a kawo masa ruwa. Da aka kawo masa ruwa sai ya wanke kafafuwansa. Yanzu tafiya guda ya zuwa anguwa, ya wanke kafafuwansa, sai ya ƙi maimaita sauran alwalar. To ina ma'anan walfauru da gaggautawa, ina ma'anansa yake yanzu anan? To kuma shari'u ne, manzo ne yake wannan aikin, ya za ka yi da shi? To kenan hikimar da ta sa aka yi wannan gaggawar rakiyar wadda ya rasu, Yasa manzon Allah ya yanke alwala, sai da ya je zai yi sallah ya ce a kawo ruwa ya wanke kafafuwansa. Kai yanzu ba za ka ɗauki wannan jinkirin ka ɗauke shi a matsayin dalili ba, ya ce ai manzon Allah ya yi alwala a bakin kasuwar Madina ma, sannan daga baya ya zo ya wanke kafa, don haka kai ma yanzu bari ka fara alwala ka shiga shargallan ka kai ta surutu, sai ka gama abin da za ka yi sannan ka kawo ruwa ka wanke, ba za a karɓe ka ba saboda ba ka da wannan. Ban sani ba dai ko kun gane abubuwan yadda suke. To waɗannan abubuwa suna nan. Ya yi alwala marra marra saboda hadisin ɗan Abbas, wato saboda hadisin Abdullahi ibn Zaidin radiyallahu anhu, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, tawadda'a yayi alwala kuma marrataini marrataini, kaji biyu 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 ko. Sannan ya sake cewa wali hadisi Usman, saboda hadisin Usman fi wasfihi wudu annabi sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Usman yayi alwala, ya ce a kawo masa ruwa zai yi alwala irin yadda manzon Allah yake. An gane? Sai aka samu a nan kuma Sayyidina Usman yayi alwala, ya ce ya ba da dalili da annahu cewa annabi sallallahu alaihi wasallama tawadda'a salasan salasan, yayi alwala wankewa uku uku, kaga yayi ɗaya, yayi biyu biyu, yayi uku uku. To mai fiqhul Islami wa adillatihi littafi ne, an gane? Ko kuma ka samu sharhu sunna na Imamul Bagawi, shi ma da ya kawo waɗannan waccan matsalar da muka gaya muku ita ce ta faru, ya ce wankewa ɗaya ya isan maka ka tsaya da farillak, wankewa na biyu kyautatawa ne, wankewa na uku alwala ce irin ta annabawa. Qala al-hafiz ibn Hajar, Hafiz ibn Hajar Allah ya masa rahama yake cewa innal amra, ya ce wannan al'amari yufidu yana ba da fa'idar dalabu ijadul haqiqa, yana neman samar da tabbaci, wala ya ta'ayyanu bi adad, saboda wato kenan yana da buƙatar a zo da dalili samar da haƙiƙanin abubuwa yadda suke. Wala ya ta'ayyanu bi adadin, ya ce baya ayyanuwa da adadi. Fa bayyana shari'u anna al-marrata al-wahida li ijab, yana nuna cewa wankewa ɗaya, an gane, yana bayyanar da cewa wajibi ne. Wa ma zada alaihi ma lil istihbab, duk abin da ya karu akan wankewa na biyu to mustahabbi ne, ana son haka. An gane ko? Yawa. Yanzu idan liman ya zo da jamfarsa da wandonsa, an gane, kawai ya ja ku sallah, me naku? To idan ya zo da jamfarsa da hularsa da wandonsa ba, fa hasanun, domin ko da ba ka sa hula ka fi son limamin ka ya zama da hular. Yawa, don in bai zo da hular ba, in an gama sallah kuka fita waje sai ka ce ya yau liman ba hula ya zo, kai kuma baka da ita kai ma, to akan me za ka yi magana? Saboda fa hasanun ne, amma sallah ta yi ko? Yawa, saboda haka kenan akwai abubuwa na cikar mai kamala ce. Yace dukkan biyun da na ukun lil istihbab. Wa qad qala malikun, maliku ya ce kama fil mudawwana, kamar yadda ya zo a cikin mudawwana, la uhibbu alwahidata illa min alalim. Yace shi baya son ɗayan sai daga malami, saboda ai ilimi shi yake baka ka cika ɗayan. Amma wani zai iya abin da yanzu baka ga a shafar kai ba, idan an zo yadda mutane suke karkasuwa gida-gida, tunda sau ɗaya ake yin sa, ba a yin sa sau uku, shafar kai sau ɗaya ake. Wani sai kaga ya taɓa ruwan sai shafi abin nan, wani kuma har da ɗan daddannawa, wani kuma ma sai ya daddanna haka. Wa ya saka? Shafa aka ce ba daddannawa ba. To kaga jahilcin mai jahilci ne yake ta sa shi yake wannan. Wai bayan ya yi shafar kai sai ya jijikan kai, ba cewa aka yi ka jika kai ba fa, shi mai duk littattafan ba cewa suka yi ka jika kanka ba, cewa suka yi shafar kai. To me na daddannawa har da bubbugawa? An gane, shi yana ganin in bai yi haka ba to bai samu kamalar da ake buƙata ba. Don haka shi Malik yake ganin malami idan ya yi wannan to babu laifi. Ai kaga sahabban an samu matsala ne a tsakaninsu, amma malaminsu da yake shi manzon Allah ne yayi kuma yayi ta a cike. Kamar ruwayar da take nuna cewa yadda wasu limamai suke jan Kawai mutum ya zo yana gwada tilawarsa a limanci, ka je can ka ta gwada tilawa, ka mu ba a nan za ka zo ka gwada mana tilawa ba. Kawai ka riƙe mu a masallaci kai ta jan doguwar sura wai kana gwada mana tilawa, ba ma son wannan. Matsawa mutane kawai kake, kowa yana da uzuri, kai musu sallah shaf shaf a wuce. Wannan shine gaskiyar magana. Ina gaya muku gaskiyar magana haka yake, ba dalili ba ne ka zo kawai kai ta jawo mutane doguwar sura a cikin sallah, ba ka da dalili. Ka dubi abin nan, Qutufun min ash-shama'il al-muhammadiyya, wani littafi ne an zo ana bayyana tausayin annabi da yake ma al'umma, tausayin su da yake ji. Wani sahabi yana cewa ban taba ganin mai gajarta sallah kuma ta cika cif cif ba na kasu ba irin manzon Allah. Yanzu nan zai yi wa mutane sallah kuma ta cika cap, ba abin da ya rage a cikinta. Amma haka kawai ka zo ka zauna kai a lokaci yayi, ka zo ka zauna kai ta jawo mutane doguwar sura, ka karanta aya 100 a cikin sallar isha, waye zai jira ka? Kuma da wa kake koyi? Babu, ba da manzo Allah ba ne. Kawai tilawa ka kake gwada. Akwai masu neman haddar Qur'ani sai zo su rinka wa mutane irin a'a ga dare duk tsawon daren nan ka je kai ta tilawa mana, in kwana ma za ka yi kai ka jiyo wallahi. Amma dai mu ba za ka zo ka riƙe mu a masallaci kai ta karanto mana aya 100 muna tsaye kau haka. Cikin mu akwai marasa lafiya, akwai wani network ɗinsa yanzu yake jiran, yana jiran alert, yana son ya kunna ya ga alert, ka riƙe ka ƙi ka sake shi. Wani yana nan shi kuma an masa alkawari ka zo lokaci kaza, ka zo ka shiga kana ta karatun alkur'ani, wa ya sa ka? Wannan ita ce gaskiyar magana malam, ko ba ka so sai mun faɗa. Yau akwai limamai masu irin wannan. Ba ku ji kissar wani bawan Allah ba mai cin kasuwar ƙauye ne a zamanin abin nan magabata. Kasuwar ƙauye yake ci, ya ratayo boronsa, ya zo ya samu liman yana zuba karatun abin nan suratul baqara. Ya buga ya buga, sai ce kai wannan fa ba zai ba, kawai sai ya sallama ya juya abin sai ya tafi. Ah, to za a cinye kasuwa baya nan, kawai ya tafi. A'a, ya gama wannan, washe gari kuma da ya dawo sai kawai liman ya fara alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ya ce to waccar saniya ce, surar saniya ce, to giwa kam ai tafi saniya, saboda haka sai ya fita abinsa kuma. Saboda haka kaga kenan akwai masu koran mamu a masallaci. Don haka liman da hikimominsa zai riƙe mamu a masallaci. Amma idan ka cika tsanantawa zaka kori mutane. Shi yasa manzon Allah ya ce bashiru wala tunfiru, ku yi albishir, kada ku kori mutane daga musulunci. Dole dai dan za mu aje saboda ma tashi akan abin nan din abin nan Hafiz Ibn al-Hajar insha Allah. اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki. Wannan hali da al'umma take ciki, Allah ka kawo mata ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mata al'amari. Ya Allah, wannan tsada da ta dawo mutane, Ubangiji ka kawo sauƙi. Ya Allah, akwai waɗanda suka rasa ba sa samun abinci sau uku a wuni, Ubangiji kana da abin da zaka ba su, ya Allah ka sauƙaƙa musu rayuwa. Ya Allah, akwai marasa lafiya masu tafiya da shi da wanda suke kwance a asibiti, ka ba su lafiya ya Allah, ka warkar da su. Allah, masu lafiya ka ƙara musu ya Allah. Wannan ƙasar tamu ya Allah, muna roƙonka ya Allah, Ubangiji ka sanya mata mafita. Fitintunu da suke damu nan da can, ya Allah Ubangiji ka yi maganin waɗannan fitintunu. Masu yin ta idan za su shirya, Allah ka shirya su. Ya Allah, idan ba za su shirya ba cikin ilimin ka ba za su shirya ba, Allah ka yi maganin su ya Allah. Ubangiji ka tsare mu daga makircin su ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka wannan harka ta siyasa, mu ba mu da gwani sai kai ya Allah, kuma ba mu da gwanin har yanzu ba mu da gwani sai kai ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka ba da ƙasar a hannun wanda zai zama sanadiyar fitanta daga cikin irin wannan hali. Ya Allah, idan babu ma wanda zai zama sanadiyar, Ubangiji kai ne mai tsari, ka tsara, ka canza tsarin ya Allah. Ubangiji ka canza tsarin, ka sawa mutane mafita ya Allah cikin al'amarinka. Ya Allah, kai ne mai komai.
Allah, mun danka al'amarin a gare ka ya Allah. Ubangiji, ka sanya mana mafita cikin wannan ƙasa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنزل الأمن والسلامة على ولاية غومبي خاصة وعلى نيجيريا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.